Bidiyon zafafan hotunan fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kenan, Maryam. Maryam Yahaya dai jaruma ce a masana'antar ta Kannywood wadda shahararta ta yi tumbatsa ko'ina a faɗin masana'antar ta Kannywood a cikin jarumai mata matasa. Kamar da yadda kuka sani, a kwanakin baya ne jarumar ta sha fama da matsanancin rashin lafiya wadda aka yi ta yamaɗiɗi da cece-kuce tare da kuskus, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa kan samfurin rashin lafiyar da ke damunta. Wasu suka ce cuta mai karya garkuwar jiki ce ta kama ta, inda a gefe guda kuma suke ganin tabbas asiri aka yi mata, ma'ana dai an kai sunanta ne gaban wani boka ko ɗan tsubbu. Wasu na ganin ba za ta taɓa tashi ba, ma'ana dai suna ganin cewa tabbas mutuwa jarumar za ta. Kamar yadda kuka sani dai, an yi ta yamaɗiɗi tare da cece-kuce kan batun rashin lafiyar jarumar a masana'antar Kannywood. Kamar yadda wasu suka ta bayyana cewa an yi mata sihiri ne, ganin cewa tauraruwar jarumar na haskawa a cikin masana'antar ta Kannywood, shi yasa wasu daga ciki suke ganin cewa tabbas ya kamata a kai sunanta gaban malam domin ita ma ta ɗanɗana kuɗarta. Sai dai kash, Allah ba mutum ba ne ba, shi ne ɗaya tilo mai kashewa kuma mai rayawa kuma mai azurtawa da talautawa. Idan da a ce numfashin ɗan adam a hannun mutane yake, to da jama'a da dama sun riga mu gidan gaskiya, domin sai sun yi sanadiyar datse dukkanin wata kafa ta masarrafar sada numfashi zuwa ruhin gangar jikin ɗan adam. Da a ce numfashin ɗan adam a hannun mutane yake, to da iskar numfashi za ta zamto sai wane da wane suke da lasisi na mallakar wannan iska ta numfashi, ba sauran jama'ar gari. Allah sarkin kyauta da ni'ima, Allah ya halicce mu ya raya mu ba tare da biyan wani haraji na numfashin da muke sharɓawa da shaƙa. A matsayinmu na 'yan adam mun kasance masu tilin laifuka, amma kullum rahamar Allah da ni'imarsa ba ta yankewa daga gare mu. Shin bai kamata ɗan adam a dukkanin wani bugawar sakanni ya kasance mai tawassali tare da godiya da waɗannan manyan ni'imomi da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar mana da su ba?
Bara na dawo muku kai tsaye kan ainihin jaridar da na lallaɓo domin na sayar muku a farashi mai rahusa, babu tsada. Wannan wata jarida ce mai ɗauke da shafukan shahara tare da sararawa da jaruma Maryam Yahaya take yi a duniyar sararawa a halin yanzu. Biyo bayan wadatacciyar lafiya da Allah, sarkin sarakai, Allah masanin gaibu, Allah mai kashewa, mai rayawa da azurtawa, ya ba wa jaruma Maryam Yahaya a lokacin da jama'a da dama suka fitar mata da rai daga ci gaba daga rayuwa. Dama dai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce cuta ba mutuwa ba. Yau dai gashi rashin lafiyar Maryam Yahaya ya zamto tamkar tarihi, tamkar bata taɓa yin koda ciwon kai ba. Ku biyo ni masu sauraro domin na yi muku rakiya tare da jagora zuwa duniyar hutawa tare da sararawa da fitacciyar jaruma a masana'antar ta Kannywood Maryam Yahaya take ciki a yayin da take cin duniyarta da tsinke. Biyo bayan haka, Maryam Hayat ta kasance cikin fantamawa tare da sirara tamkar wata ƙasaitacciyar sarauniya. Jaruma Maryam Yahaya, kamar yadda kuke gani, tana wallafawa a shafukanta na sada zumunta, ta ziyarci wurare da dama domin ba wa idanuwanta abinci da samun wadataccen hutu, da inda ta yi amfani da karin maganar Hausawa da suke cewa ai rai dangin goro ne, yana buƙatar hutu. Ba tare da wani jinkiri ba, zan ja ku zuwa ainihin abin da ya sa na ga ya kamata a ce na yi muku rakiya ta musamman domin ganin irin wainar da jaruma Maryam Yahaya take toyawa a halin yanzu, domin idan aka yi dace ma samu tsarabar da za mu yi guzuri bayan kammala aikin da ya kawo mu. Kamar da yadda kuke gani, waɗannan su ne zafafan hotunan bidiyon jaruma Maryam Yahaya, wanda zan ɗan baku iska domin ba wa idanuwanku abinci, wanda idan kun kammala ni ɗan rakiya ne na zo na sake muku jagora. To jama'a, a sha kallo lafiya. Dama jama'a sun yi gaskiya da suka ce baƙonka annabinka, idan kuka gama kwa ba mu labari. Ni dai ba zan ƙosa ba har sai kun kammala abin da ya kawo.